Bismillahir Rahmanir Rahim. Miji Goma, kashi na 7. Aiko ba a ce ba komai ba ne, aure irin wannan da albarkarsa har an fara samun rabo? Wani ta katse ta da faɗin cewa zaki har an samu rabo. Idan kika ce an fara, to da saura kenan za a ci gaba. Kin ga mun gode ma, dan girman Allah ki ƙyale yaran nan da hukuncinsa, dan ba a yi wa yaran zamani dole. Haka ne, to Allah ya rufa asiri. Wani ta gyara zama ta ce, dama ai jira nake a cika sati na ga ƙarshen abun. Da baki zo ba ma dama zan zo. Babar Hamza ta ce, to dai lafiya ko? Wani ta ce, ƙalau, dama akan wannan yaron ne. Na ce ya za a yi da shi ne? Za ki karɓa ne ko kuwa biya za ku dinga yi ana shayar muku da shi? A haba dai, ga uwarsa a raye? Ai bai kamata a raba shi da nonon uwa ba. Sai a dinga bata wani abu. To nawa za ku na bada? Kin ga bayan shayarwa ma akwai omo, sabulu, pampers, kafin kuma ya fara cin abinci. Maryam da duk matar ta bata tausayi ta ce, babu mu, ai ba sai an wani tsadance ba. Ko me suka kawo Allah ya saka masa albarka. Ni ma faɗana ne. Wani ta galla mata rara. Ita dai ta yi masa sallama ta tafi, ta ce gobe za ta dawo idan suka yi magana da Hamza. Tun daga nan duk sati 2 sai babu Hamza ta zo ta gansu. Wata rana kuma ta taso shi a gaba su zo tare, su ba da kuɗin shayarwa. Babu laifi Maryam ta samu kulawa sosai a wajen Uwani. Yanzu hankalinta a kwance yake, tana ta renon ɗanta da yake ta ƙara girma da wayo. Al'amin yana da wata 5, ta ce za ta fara business da kuɗin da ta siyar da kayan ɗakinta. Uwani ta so daƙile ta, ta nuna mata ai ba wani samun ciniki ake ba, har gara ma siyar da abinci. Ita kuma Maryam ta gaya za a yi ta sana'ar abinci da ƙaramin ɗa. To da yake Uwani ta san idan Maryam ta coge ba a iya ture ta, sai ta rabu da ita. Ita take zuwa kasuwa da kanta tana yo sarin abubuwa iri-iri, ta tallata a maƙota da kuma status. Kuma alhamdulillah sai Allah ya saka abin albarka. Uwani tana kallo take ƙirga ribarta tana adanawa. Da ta yaye Al'amin sai ta daina zuwa kasuwar da shi, ta fara ɗaukar wanka don shirin fara zawarci. Ai ko zawara suka fara layi, tana ta cafke musu ‘yan canji domin ta koyi roƙo sosai. Idan ma kai fakiri ne ko kuma marowaci, soyayya ku da Maryam ba ta taɓa yin ƙarko. Bani bani ne zai kore ka. Idan gari ya waye dare ya basu ci kaza ko balango ita da Uwani ba, to sai dai idan ita ce ta ce ba ta so. Ma'ana idan bata ba wa kowa damar zuwa ba. Amma muddin ka ce ga kanan tafe, to za ta lissafo maka abin da za ka taho mata da shi. Ai ku har wata ƙiba ta fara yi, ta yi kyau abinta. Ba ta tsayar da mijin ba dai, tana ta tantancewa, yayin da ‘yan uwanta ‘ya'yan uwani suke ta mata nasiha akan aure shine rufin asirinta. Idan a gaban Uwani ne kuwa nan za ta hayayyako tana cewa su ba su san kaddara ba, ai ita Maryam kaddara ta kenan. Shi ma baba ya fara matsa mata. Da haka ta tsaye da wani Nasiru, a kasuwa suka haɗu. Ya faɗa mata ya taɓa yin aure, ‘ya'yansa biyu suka rabu da matan. Nasiru ba shi da rowa, sosai yake sakar mata kuɗi, kuma ba shi da wata makusa a halitta. Ta ji tana son shi za ta iya aurensa, da haka ta ba shi dama ya turo bayan ta gama shirinta. A wannan karan wata 2 aka saka, aka ɗaura aure, aka mai da Al'amin wajen babar Hamza ta ci gaba da kula da shi. A wannan karan Uwani ta san babu buƙatar yi wa ‘yarta wata huɗuba, don ta riga ta haddace karatun. Musamman ma a wannan zawarcin da ta yi, ta ƙara samun gogewa ta rayuwa. Don haka hankalinta kwance yake, ta san yadda ta tafi haka za ta dawo. An kai amarya lafiya, zamansu da Nasiru lafiya ƙalau, babu wata matsala daga farko. Haka kuma shi yana son haihuwa ba kamar Hamza ba. Dan da ta samu ciki yana nuna mata kulawa sosai. Bai taɓa nuna ƙosa a yanayin laulayinta ba. Yaran shi suna zuwa gidan. Wani lokacin ma har su kwana 2 idan sun zo ranar Juma'a sai ya mai da su ranar Asabar. A yadda ta lura da alamunsa yana son yaran su zauna a wajenta. Ita ma kuma bata ɗauki hakan a komai ba, tunda ba ƙananu ba ne sosai, ballantana ta ce za ta ci kashinsu da fitsarinsu. Babban shekararsa 9, sai ƙanwarsa shekara ta 7. To da yake komai na gidan aurenta a tafin hannun Uwa ne yake, ita ce ta nuna mata sam kar ta sake ta riƙe masa ‘ya'ya. Dan kishiya riƙon mai haƙuri ne. Ta ziga ta akan idan ta haihu tana kallo zai ta fifita yaran akan wanda ta haifa, saboda an fi marmarin ɗan fari. Haka dai ta harhaɗa mata raunannun hujjoji marasa tushe bare makama. Sai ta hau kai ta zauna ta fara baya-baya da yara. Nasiru ɗan kasuwa ne, dole ba zai rabu da mata a waya ba. Musamman yanzu da kasuwanci ya koma online. Sannan da daddare ne yake samun damar da zai nutsu ya duba saƙonnin da bai duba ba, sannan ya ta saka hotunan kaya a group ɗinsa.
Ita kuma Maryam wannan karkata da yake yi akan waya yana mugun bata haushi, ko kuma ta ga wata ta kira shi suna magana. Dole gashi a zahiri tana jin zancen da ake yi. Amma sai ta yi ta masa tijara tana cewa ƙarya yake, alaye kawai yake yi mata. Kurman baƙi ne kawai suke yi saboda a gabanta ne, kuma da fara ba haka take yi ba. Ta yarda da shi sosai. Nan ma uwa nace ta ziga ta, ta ɗora ta akan keken ɓera ta ce mata duk ƙarya ne. Dama 'yan kasuwa ai ba isa a raba su da mata ba. Ga su da watsewa da masu abinci, har da cewa Allah ya sa ma dai bai ɗebo mata alaƙaƙai ba. Tun daga ranar da Maryam ta ji haka shikenan ta kasa zaune ta kasa tsaye a gidan aure. Ta matse wa Nasiru lamba, take tuhumarsa babu dare babu rana. Da yake yana son ta haka yake ta bata hujjojin kare kansa. Daga ƙarshe ma ta ce munafurci ne yasa yake saka password a wayarsa, dole sai ya cire. Kuma ya cire ɗin saboda a zauna lafiya. Da haka ta samu damar bincika wayarsa kullum. Tsakar dare za ta tashi ta ɗauki wayar ta fice falo ta ta bincikenta. Yana kallonta amma bai damu ba, tunda ya san babu komai na rashin gaskiya da za ta gani. Ana haka ne ya sai wata waya sakan a wajen abokinsa, ya ɗora wani daga cikin layinsa a kai. Da yamma ya karɓi waya, bai ma duba ba ya ga menene a ciki. Ashe da fina-finan batsa kala-kala. Ta ɗauki waya ta duba ta gani, shi ne ta tashe shi cikin dare suka yi tijara har ya sake ta. Tana ganin ba komai ba ne dan aurenta ya mutu. Sai kuma ta dawo a ranar ta san matsayinta da gadar kwalin da uwan take saƙa a rayuwarta, ta hau kai ta kwanta a rashin sani. Wannan shine abin da ya faru a baya, yanzu kuma za a ci gaba da labari. Wannan ranar Maryam bata bar zuciyarta ta huta ba, tunani kawai take na irin zuciyar mutane. Ta ɗauki uwani kamar mahaifiyarta, tana yi mata kallon gatanta, kusan ma za ta iya cewa ta fi son ta fiye da mahaifinta, saboda yadda take riƙe ta da amana. Tun tana yarinya take kula da ita bayan rasuwar mahaifiyarta. Bata taɓa ganin wani abu na nuna bambanci a tsakaninta da 'ya'yan da ta haifa ba. Kuma da yake ita ma Maryam ɗin tana da sakin jiki da mutane da surutu, sai ya zama ba ta rakuɓewa kamar na 'ya'yan da babu uwarsa a gida. Sabgarta kawai take kamar uwa ce ta haife ta. Ita Hafsatu mahaifiyar Maryam ƙawar uwa ce tun ta ƙuruciya. Kowa ya san amincinsu, komai tare suke. Ƙawance irin na da mai cike da tsafta da yadda da juna, musamman da suka kasance maƙota ga gida ga gida. Uwani ta samu miji da wuri ta yi aure, saɓanin Hansatu da ta samu jinkirin aure, har ana cewa aljani ne ya aure ta. Sai da ta girma uwani ta yi haihuwa uku sannan ta samu miji. Shi ma abokin mijin uwanin ne wanda bai yi auren wuri ba, duk abin ya dami iyayensa. Kawai sai mijin uwani ya yi wani tunani, ya ce tun da ƙaddararsa ta zo ɗaya da Hansatu kawai a haɗa su a gani ko za a dace. Kamar wasa aka haɗa su suka fara soyayya. Kuma sai abin ya ɗore har aka yi aure. Wata 2 da auren Hansatu da Malam Habu Allah ya masa rasuwa sanadin hatsarin mota. Da yake direba ne shi, yana kai kaya Legas. Nan fa marasa ilimi suka ƙara gasgata lallai aljani ne ya aure Hansatu. Bayan ta fita daga takaba babu zato babu tsammani mijin uwa ne ce zai aure ta. Uwa na irin matan nan ne masu tsananin kishi, don haka ta girgiza matuƙa da jin zancen. Da ta da hankalinta ta ce bata san zance ba. A ce wata Hansatu fa aljani ne ya aure ta. Idan ya aure ta shi ma mutuwa zai. Shi kenan ya bata da marayun 'ya'ya. Ta ci kuka ta yi magiya. Shi kuwa namiji idan ya so ƙara aure babu mai hana shi sai Allah. Don haka ya ɗaura ɗamara, musamman da ya kasance ita Hansatun tana son shi, ta karɓe shi hannu bibbiyu. Duk kuwa da caccakar da ake mata a gari, ita da iyayenta na cewar za su yi auren cin amana. A haka dai aka yi auren nan tunda Allah ya ƙaddara, kuma ana yi aka samu rabon cikin Maryam. San ba a ga maciji a zaman nasu. Duk yadda Hansatu ta so su sassanta uwa na taƙi ba da dama. Masifar yau daban ta gobe daban. A haka har aka haifi Maryam. Sai kuma Allah ya jarabci uwani da son Maryam. Idan ta rarrafo ta fito waje, haka za ta ɗauke ta. Sai ta ga fitowar Hansatu sannan ta ajiye ta ta shige ɗaki. To da Maryam ta girma take shiga ɗakin uwani, sai suka ja ta a jiki sosai. Yaran suka haɗe kansu kamar ba 'ya'yan kishiyoyi ba. Shekaran Maryam 7 a duniya mahaifiyarta ta rasu wajen haihuwa ta biyu. Dama tun farkon cikin ya zo da matsala, kuma Allah ya cikin ma abokin tafiya ne. Ba ta haihu ba ta rasu, kuma dama tun da ta fara naƙuda aka tabbatar da ɗan ya mutu a cikinta. Kowa ya ji tausayin 'yar marainiyar nan Maryam. Mutane sun yi mamakin yadda uwan ta saka ta a jikinta ta rungume ta tsam, ta hana dangin baba ta tafiya da ita. Dama shi ma baba ya hana, saboda ya san kishin uwani da uwar kawai take, amma tana son 'yar. Haka aka bar mata Maryam, ana ta yabanta a gari. Ita kuwa ta haɗa ta da 'ya'yanta aka ci gaba da rayuwa.
Sai dai me? Maryam ita ce ƙarama akan 'ya'yan Uwani, Mardiya da Murja. Amma samari ita suke hari tun tana ƙwailarta. Ita a tunaninta Maryam za ta yi ƙashin baƙin jini irin na babarta. Sai gashi ta ga saɓanin haka. Na hasada ta fara shiga zuciyarta sannu-sannu. Ta fara jin haushin Maryam ɗin. Su kuwa su Mardiya ba su damu ba, don sun ɗauki Maryam ƙanwarsu kamar uwa ɗaya suke. Sai uwa na ta dinga nuna musu suna cikin matsala sanadin hakan. A ce wata baba ta ce kafin ta rasu take mata maganin farin jini. Su dai ba su sa a ka ba. Da farko sai ta samu baba kamar abin arziki, ta dinga nuna masa illa wannan farin jini na Maryam. Ta ce tana da ƙuruciya, maza za su iya amfani da wannan damar su hilace ta. Saboda haka a samu wani malamin wanda zai iya dakatar da maza daga kanta zuwa sanda za ta yi hankali ta isa aure. Baba ya nuna san bai yarda ba, duk da shi ma abin yana bashi tsoro. Musamman da ya kasance ita ta fita zakka da sauran yaran gidan. Ita ba ta jin magana sosai. Ga yawon bin gidajen ƙawaye, wani feleke da rawa kai da son girma, ga kwalliya kamar babbar budurwa. Baba ya ce ko maza 1000 ne za su zo, babu wani dakatarwar malamin da ake buƙata. Tunda dai ba zance ta fara yi a ɓoye ba. To a barwa Allah komai. Kuma shi ba yanzu zai mata aure ba, sai ta gama sakandare. Haka uwa ta haƙura ta bar zancen. Amma ta kasa haƙura, sai da ƙawarta ta zuga ta ta karɓo rubutun farin jinin da take ba 'ya'yanta ba tare da sanin Maryam ba. A rana ɗaya aka haɗa Mardiya da Murja, dama daga su sai Maryam, sannan 'yar ƙaramar 'yarta Fatima, wanda tsiransu kaɗan ne da Maryam, dan bai kai shekara ba ma. To ita ma Maryam ɗin da yake ba ta jin magana, san babu auren a gabanta. Duk wanda zancen aure ne ya kawo shi ba ta fiye sauraron shi ba, don ba a farga ba har aka gane. Wani ta fara farin ciki tana tunanin kila ita ma ƙaddarar ta ɗaya da ta mahaifiyarta. A hankali shaiɗan ya tunzura ta, take tuna auren da ta kira da na cin amanarta da aka yi tsakanin ƙawarta da mijinta. Ta ji a ranta lokaci ya zo da ya kamata ta ɗauki fansa a kan Maryam. Ta yi ta tunanin abin da za ta yi mata, kafin ta yanke shawarar ta hana ta zaman aure. Ba ta yin shirka kuma ba ta so ta yi a kan Maryam. Sannan idan ta yi mata cutarwa ta ƙiri-ƙiri, mutane za su gane da wuri, a yi mata terere, ta ruguje yadda da aka yi mata a kan Maryam ɗin. Shi yasa ta ga gara ta yi mata kisan mummuƙe. Ta so a ce ta ƙi aure kamar babarta, yadda za ta fake da dama gado ta yi, sai gashi ta tsaye da Nazifi. Don bayan auren ƙanwata Fatima, sai baba ya matsa da zancen aurenta. Tabbas Maryam ta shiga kunci, ta ji baƙin ciki da takaici, ta yi kukan tsakar dare ta share, wanda ta saka a ranta ba za ta sake hawaye saboda butulcin babarsa a gare ta ba. Sannan ta saka a ranta ko da wasa ba za ta taɓa nuna mata ta san mummunan ƙudurinta a kanta ba. Uwani ta nuna mata so, ko da a ce ba so ba ne duka taku ne, to fa tabbas ta yi ƙoƙari, don wasu ba sa iya sarrafa kansa har su danne ƙiyayyar mutum. Sannan ta kasa ya dama da cewar Uwani ba ta santa. Kawai ta fi yarda da shaiɗan ne da kuma zigar ƙawayen banza yasa take aikata mata hakan. Ko kuma ta ce ta aikata hakan a baya, saboda komai da Uwani ta yi mata na hana ta zaman aure ya wuce a zuciyar Maryam. Ta saka a ranta yanzu sabuwar rayuwa za ta fara yi. Sai yanzu ta gane tabbas ta yi kuskure, ta kuma yi nadama. Baya ta wuce, yanzu ta gaba ake yi. Gaba ake gyara ba baya ba. Da haka dole za ta yi gyara a rayuwarta. Yanzu ita dai ba za ta fito ƙarar ta nuna Uwani ta ajiye zancenta namiji goma ba uba goma ba ne. Saboda shi maƙi baka ba shi kafa sanin abin da yake ranka. Saboda kada ya canza taku ya shigo maka ta bayan gida. A wannan daren Maryam ta ɗaukar wa kanta wani alwashi, ta ƙudire a ranta tabbas sai ta ba Uwani kunya, sai ta rusa mata burikanta. Kuma ta hanya ɗaya ta kakan za ta tabbata, shine ta ɗaura ɗamarar jure zaman aure, ta saka a ranta za ta yi aure na mutu raba. Idan ta gama idda ta yi aure, kowa ta aura, kuma kowace matsala ta tara a gidan auren, za ta yi haƙuri da ita, za ta zauna ta jure da duk wani ƙalubale. Kawai saboda mafarkin Uwani ya zama ƙarya. Duk da tana kallon abubuwan kamar da wuya wai gurguwa da auren nesa, saboda ta riga ta gina akan kalaman Uwani na ƙanzon kurege. Ta san ba abu ne mai sauƙi a ce lokaci ɗaya ta sauka akan wannan doguwar hanya da ta yi nisa a tafiya a kanta ba. Wannan ƙudurin da ta ɗauka daidai yake da mai da kanta ƙasƙantacciya. A yanayin halittarta kuma dama can ba ta da haƙuri. To ta ya za ta koyi wannan haƙurin ta dinga jure halin mijin da za ta aura ko ya yake? Wannan shine babban ƙalubalen da take ganin za ta fuskanta. Amma ta saka a ranta za ta jure, za kuma ta haɗa da addu'a, Allah ya tallafe ta ya zama gatanta. Duk wata jarumta da dauriya Maryam ta yi wajen nuna Uwani bata gano komai na shirinta a kanta ba. Ita ko Uwani bata san waina da Maryam take toya a zuciyarta ba, sai ta ci gaba da biya mata karatunta, Wanda sai yanzu ne Maryam ta ƙara gaskata lalle ita doluwa ce a baya da ta yi wasa da damarta. Bata ma gama tsinkiya da lamarin ba sai ranar da Murja ta yo yaji, saboda mijinta wai zai ƙara aure. Ta ce ita wallahi sai dai ya sake ta. Dan kafin uwani ta ce wani abu a kai, Maryam ta yi fara ta ce lalle wannan mijin naki akwai ɗan banza. Duk zaman ku bai ƙara aure ba sai yanzu? Wallahi kar ki yadda. Ki zauna da kishiya ai gara ki zaman gida. Ai miji goma ba uba goma ba ne. Sai uwani ta yi wuƙi-wuƙi ta ce amma Murjawa za ki bar wa ‘'ya'yanki. Maryam ta ce ‘'ya'ya kuma? Ai dama tarbiyyarsu a hannun Allah take. Ta bar masa su can su ƙarata ya riƙe abinsa. Ta nemi wanda ya fi shi ta aura. Ai wallahi wanda ya rasa anti Murja shi ya asara. Kalle ta fa, zan kaɗe ɗiya da ita. Ƙila ma ta samu wani saurayin ya yi wuf da ita. Murja ta yi dariya ta ce kai Maryam, ni ko wani saurayi ne zai kwashe ni? Kina kallon yadda wahala ta fara komaɗar da ni? Maryam ta gyara zama har ta kamo hannun Murja tana faɗin wallahi anti Murja ni nan na yi miki alƙawari sai na samo miki miji na garari ko ba saurayi ba ne. Ke dai ki yi ƙoƙari ya sake ki kawai. Ina haihuwa in tsige yaro ko yarinya mu fara falla zawarcin mu. Ya san sai na wayar da ke. Idan kika fanta ma a gari sai an taro ki. Wai, waye ga anti Murja a gaban mota wani alajin? Ta kwashe da dariya tana kallon yadda fuskar uwa ta nuna rashin jin daɗi. Hakan ko ya ƙara raunana zuciyarta. Tabbas wata kishiyar uwa ba uwa ba ce, kuma ba za ta zama uwar wani ba har abada. Maryam ta dage ta dinga zayyano wa Murja jawabai, tana kwaɗaita mata yadda rayuwar zawarci take. Uwa da dai ƙarshe tashi ta ta fice daga ɗakin. Ta fara kice ne ya ɗora girki, gabanta yana faɗuwa da fargaba kada Maryam ta yi wa Murja huɗu ba. Ta zo ta kashe aurenta ta rasa miji. Dan da dama can sai da ta ba su rubutun farin jini sannan suka samu mijin. Tana budurwa ma kenan. Yana ga yanzu da ta yi haihuwa huɗu. Lallai dole ta yi wa tauka hanci, amma ta yadda Maryam ba za ta gane komai ba. Ta kwala Murja kira ta fito. Uwa na ta rufe ta da faɗa. Kin shiga ɗaki kin bani da aiki? Ni zan yi muku girkin kenan ko me? Sai surutun banza kuke kamar yau kuka taɓa sanin juna? Maryam ma ta fito. Uwan ta ƙaƙalo murmushi ta ce la, Maryam ba da ke nake ba fa. Ke aikin yi nauyi. Ina ke ina aiki. Ki koma ki kwanciye ki. Maryam ta koma tana tunanin shin ta zuga Murja ta kaso aurenta saboda uwanta ɗanɗana baƙin ciki. Ko ko Murja za ta kalla da matsayin ‘'yan uwantaka da ke tsakaninsu ta ƙyale ta. Jin shiru babu motsinsa a tsakar gida ya sa ta leƙo, aiko ta ga wayan alamun suna cikin ɗaki. Ta fito ta nufi ɗakin ta laɓe a jikin labule tana sauraron su. Daidai sanda uwan take cewa shi ne za ki biyo shirmanta, ita baki ga kalarta ba? Kin manta da farin jininta? Ko kin manta sai da na karɓo muku taimako kafin ku samu miji? Kina budurwa ma kenan, ina ga kin zama bazawara, maza ki tattara ki koma ɗakin ki. Kishiya ba kanki faro ba, ni ma na zauna da ita ballantana kuma ke? Murja ta ce amma babarmu, ta daka mata tsawa ta ce ke rufe mini baki, wallahi sai kin koma. Uzuri ɗaya kawai zan miki, za ki zauna har sai ya zo biko, amma yana zuwa to wallahi kafar ki kafar shi. Ni za ki jawo abun magana a gari? Daga nan Maryam ta ja kafa ta koma ɗaki jiki a sanye. Sannan ta yi kokawa da zuciyarta da take ta faɗa mata ta zuga Murja. Ta raya a ranta ‘yar uwarta ce, idan ta cuce ta kanta ta cuta. Haka kuma idan an kasa gulmata a tire, ba za ta ji daɗi ba. Don haka ta share su. Kwanan ta biyu a gidan mijin ya zo, aiko ko baba ma bai shiga zancen ba, ita ce ta sasanta su. Ta bi shi suka tafi, suka ci gaba da zaman su shiru abinsu. Wai Hausa suka ce gani ga wane ya ishi wane jin tsoron Allah. Anya Maryam za ta ƙara samun irin dama da ta samu a baya kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.